1443, wanda ya daidai da 14 ga watan April shekara ta 2022. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya a suratul Nisa'i, aya ta 140, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa qad nazzala alaikum. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره، إنكم إذا مثلهم. إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره، إنكم إذا مثلهم، إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, alhali Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar maku a cikin littafi, a cikin Alƙur'ani, cewa idan kuka ji ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala ana kafirce masu, ana izgilanci gare su, to kada ku zauna tare da waɗannan masu izgilanci da ɓatanci ga ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala har sai sun shiga wani maganan ba wannan ba. Idan kuka zauna, to kun zama ku da su abu ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala kuma zai tara munafukai da kafirai a cikin jahannama gaba ɗayansu. Allah ya kare mu. Wato Allah subhanahu wa ta'ala nan yana gaya mana a abin da ya riga ya faɗa wa musulmai tun ana zaman Makka, tun zamanin rayuwar Makka, a lokacin da musulmai suna watan masu rauni, kafirai suna da fifiko a kansu, kafirai suna izgilancin da suka so akan maganan Allah subhanahu wataala, akan Alqur'ani, akan ayoyin Allah subhanahu wataala. Allah ya faɗa wa manzan Allah: wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fala taqud ma'ahum hatta yahudu fi hadithin ghairi wa imma yunsiyannaka ash-shaytanu fala taqud ba'da adh-dhikra ma'al qaumi adh-dhalimin. Idan kaga can an ce in ka gani, wa idza ra'aita alladhina yakhuduna, in kaga wanda suke kutsawa cikin ayoyin Allah, suna abin da suka so, suna faɗin maganganu marasu daɗi akan maganan Allah subhanahu wataala, akan ayoyin Allah, to kada ka zauna tare da su har sai sun shiga wata maganan daban. Kar a zauna tare ayoyin Allah ana izgilanci akan ayoyin Allah, kar ka yadda ka gama su yi. Nan kuma Allah subhanahu wataala ya ce ba gani ba kawai, ba gani na ido ba, har ji na kunni. Kamar dai kafafen yada labarai yanzu misali, dan kar ka ce wai zama ne na jiki kawai, a'a, ka kalla a talbijin ma ka shiga cikin wa idza ra'aita alladhina yakhuduna, in baka canza channel ba. Ka ji a kafan yada labarai na rediyo, ko ka karanta, ka karanta a rubuce, to duka ka shiga cikin masu kutsawa cikin waɗanda suke masu zama tare da waɗanda suke ɓatanci ga Allah da manzan Allah, suke ɓatanci ga ayoyin Allah, matukan baka bar wannan wajen ba. Allah subhanahu wataala saboda rahaman shi da jin kansa da bayansa, bayan yaƙini da ka samu na cewa lallai kai ɗin nan ba yin kanka kai ba, yin ka aka yi, ni'imomin nan da wannan tsarin na kaunu ba su faru haka nan accidentally ba, akwai mahaliccin da ya tsara su. To ka yadda da wannan, to wannan mahaliccin shi ya aiko wannan manzan, ya tabbatar maka da mu'jizozi da tabbatar maka shi manzansa ne. To wannan imanin naka Allah yana maka gadinsa, Allah yana maka gadinsa. Kar ka bari wai kai saboda tatafful, watan saboda curiosity, ka bar kanka kana fadawa cikin abin da zai raunana imaninka. Kuma sannan abin da mutane da yawa ba su mai da hankali a kai ba, shi mafi ƙarfin raunana imani, ko da imaninka na nan lafiya, kana ganin kana cikin imani, mujarradin ka taɓa ji an faɗa a gabanka, ka saurara, ka taɓa ji, mujarradin wannan ma raunana imani ne. Sura kar ka bar kunninka ma ya taɓa ji, saboda wa qad nazzala alaikum fil kitabi an idza sami'tum ayatin lahi yukfaru biha wa yustahza'u biha, ana kafirci, ana izgilanci ga ayoyin Allah, to kar ka bari kunninka ya ji, kai sauri ka bar wajen. Domin idan ka zauna ka ci gaba da zama tare da masu wannan, To ka zama kai da su akalla duk za a yi muku hukunci ɗaya. Menene hukuncin akalla? Kunninka ya saba ji, za a kai lokacin da idan an faɗa ba za ka iya faɗa ba, saboda ka saba da ji. To shikenan, tunda an kai wannan lokacin zai zama mutum yana faɗin irin wannan maganganun, amma za ka iya zama da shi, kai abuta da shi. To me bambancin ka da munafiki kenan? Mutum zai magana mara kyau a cikin janabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, zai magana mara kyau akan Alkur'ani mai girma, zai ɓatanci, amma ba za ka iya komai ba saboda ka saba da ji irin wannan magana. To kaga innakum idan misluhum, kun zama ku da su kun zama abu ɗaya, ba ku da bambanci, kun zama irin su. Dama me ya kafirta su? Faɗin magana mara kyau a cikin addini, faɗin magana mara kyau a cikin janabin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da littafin Allah. To kai gashi yanzu ka bari ka sabar wa kunninka da ji. Dan haka Allah subhanahu wataala saboda tausayin da yake wa bayansa ya hana su su zauna a wajen da za a faɗi magana. Shi yasa bayan Allah suke cewa idan mutum ya zo ya ce maka ya je ya zauna da wane, wane ya faɗi magana mara kyau a kanka, to farkon darasin da za ka ɗauka a kan wannan mutumin shine ashe dama bai kai matsayin da in an gan shi ba za a iya zagin ka ba. Ashe dama bai kai matsayin da in yana waje ba za a iya faɗin magana mara kyau a kanka ba. Saboda haka shi kanshi lokacin da yake ɗauko labari yana faɗin an faɗi magana mara kyau a kanka, yana nuna maka shi ma bai wuce matsayin wanda in an gan shi za a iya ɓatanci a kanka. Akwai wanda in an gan shi ba za a iya ɓatanci a kan mutum ba, in dai an san ya yake da mutumin. To haka ka zama a cikin imani, ka zama a cikin littafin Allah, ka zama a cikin lamarin Allah da lamarin manzon Allah, wanda idan an ganka ba za a iya ɓatanci a cikin lamarin Allah da manzon Allah ba, sai dai idan an fi ƙarfinka, kai mustad'af ne, baka da yanda za ka yi, to wannan hukuncinsa daban ne. وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره. Kada ku zauna tare da su har sai sun shiga wani maganan daban ba wannan ba. Kaga da muka yi magana bai hana zamantakewa ba, bai hana har shi mutumin da yake magana mara kyau a cikin addini wanda ba musulmin ba, saboda ka san dama akwai ka'idan cewa mutumin da ba da shi ne kafircinsa ya kasance ba, wanda yake ya je yana faɗin magana mara daɗi a cikin Alkur'ani ko cikin littafin Allah ko cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wani lokaci, amma kai wani mu'amala daban daban da wannan za ta iya haɗa ka da shi, za ku iya ci gaba da mu'amalan ku, saboda Allah subhanahu wataala ya ce hatta ya kudu fi hadithin ghairihi. Idan suka shiga cikin wani hadis daban ba wannan ba, to za ku iya ci gaba da maganan ku da su. Dan haka ba yana nufin cewa muqata'a ta gaba ɗaya bane da waɗannan mutanen, a'a, za ku yi mu'amala da su a wani abu daban. Amma in za a taɓa lamarin Allah, in za a taɓa lamarin Alƙur'ani, in za a taɓa lamarin manzon Allah, in za a taɓa lamarin shari'an Allah subhanahu wataala, to a ga fushinka. Ka zama wanda in kana wajen ba za a iya ɓatanci a cikin Alƙur'ani ba, za a iya ɓatanci a cikin lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko duk wata sha'ira ta addini mai girma ba. Innakum idan misluhum inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Alladhina yatarabbasuna bikum.
الذين يتربصون بكم فإن كان لكم فتح من الله قالوا ألم نكن معكم وإن كان للكافرين نصيب قالوا ألم نستحوذ عليكم ونمنعكم من المؤمنين فالله يحكم بينكم يوم القيامة ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا.
الذين يتربصون بكم فإن كان لكم فتح من الله قالوا ألم نكن معكم وإن كان للكافرين نصيب قالوا ألم نستحوذ عليكم ونمنعكم من المؤمنين فالله يحكم بينكم يوم القيامة ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا. الله سبحانه وتعالى يتي الذين يتربصون بكم سوني waɗannan wanda suke maku daku, suna jira idan kuka sami wani fatahi daga Allah, kuka sami wani buɗi, kuka yi nasara, ya ce, ah, ai muna tare da ku, ba muna tare da ku ba, ai mu da ku duk ɗaya ne. Wa in kana lil kafirina nasibun, idan ya zama kafirai ne suka sami wani ɗan rabo, ya ce alam nastahwiz alaikum, ba mu lulluɓe ku mun kare ku ba, wa namna'akum minal mu'minina, ko muka hana Mu'minai su cutar da ku, muka kai muku labarinsu, muka gaya muku abin da suke ciki. To Allah ya ce lallai Allah zai hukunci tsakaninsu ranar tashin kiyama, zai hukunci tsakaninku ranar tashin kiyama, kuma Allah subhanahu wataala ba zai taɓa ba kafirai hanyar nasara akan musulmai ba, akan mu'minai ba. Wato wannan ɗabi'a ce ta munafukai. Allah subhanahu wataala yake gaya mana jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Me yasa Allah zai haɗa munafukai da kafirai a jahannama? A duniya sun yi makirci, ta yi musu aiki, to amma a lahira ba za ta yi musu aiki ba, za su bayyana da sifansu ta gaskiya. Menene makircin da suka yi ta masu aiki? A sun raba kafa a duniya, sun raba kafa, suna nan suna can, ko ana tare da su a nan kuma su suke kai labarai wajen waɗancan, kamar yadda muka yi maganan su jiya cewa duk in ka ga abu ya ta'azzara, ana wato tsakanin makiya ko abokan adawa ko abokan yaƙi ko masu cutar da al'umma, an rasa yadda za a yi da su, to suna da wani da suka dasa a cikin al'umma wanda yake kai masu labari cikin duhu na abin da ake shiryawa. A me yasa suke haka? Saboda wai suna son su ci biyu a nan duniya, ko duk inda ta faɗi ta zama masu sha, ko duk inda ta faɗi ta zama su sha. Duk wanda ya nasara ko a siyasa, ai yan siyasa suna akwai masu yin haka, ko suna jam'iyya amma kuma sai su koma suna taimakon 'yan jam'iyyar adawa, saboda wai ta ɓoye, saboda duk wanda ya ci za su ce a fa in kana lakum fatun min Allah qalu alam nakum ma'akum wa in kana lil kafirin nasibun qalu alam nastahwiz alaykum wa namna'akum min al mu'minin. To ai duk wanda ya sai ce a to ai mun taimake ka, ai da mu aka yi, ai abu kaza. To wannan munafunci ne a na duniya, ba ina nufin munafunci ne na addini, haramun ne, shine al-nifaqul amali. Amma in ya zama ya shafi addini, to shine munafunci na i'tiqadi wanda yake fitar da mutum daga addinin Allah subhanahu wataala. Allah ya kare mu. Saboda haka in muka kula, Allah subhanahu wataala ba da sai ya ce fa in kana lakum fathun min Allah, fathun min Allah. Su kuma kafirai sai ya ce wa in kana lil kafirin nasibun. Su ba fathun ba ne nasu, ku naku ba nasibun ba ne, naku fathun ne min Allah. In kuka sami budi daga Allah subhanahu wataala, sai ce ah, ba muna tare da ku ba. Amma su kafirai ba za su iya samu karkacewanku, gwargwadon sassaucinku, gwargwadon rabuwanku da umarnin da Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam suka yi maku ko yayi maku, gwargwadon rabuwa da wannan umarnin, gwargwadon sassakaci cikin wannan umarnin, to zai ba kafirai su dan sami wani nasibi. Amma in ba haka ba, wallan yaj'al Allahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila. Allah ba zai taba ba kafirai nasara akan mu'minai ba. In kaga kafirai sun yi nasara akan mu'minai, to kamar yanda ya zo a wani hadisi a wurare da yawa a cikin Alqur'ani, wa inna jundana Lahumul ghalibun illa lanansuru rusulana wallazina amanu.
هم الغالبون.
Ga yanan dai ayoyi da dama wanda suke nuna cewa wanda suke wa inna Allaha la ma'al muhsini, wanda suke tare da Allah subhanahu wataala lallai su suke da rinjaye. To me yake faruwa? Sai ka ga musulmi da wanda ba musulmi ba ana yaƙi, kuma yaƙin kila na jihadi, amma sai wanda ba musulmi ba ya rinjaye. To ɗayan abu biyu ne: ko dai shi musulmin ya karkace daga manhajin Allah, ya bar abin da Allah ya yi masa umarni, saboda haka Allah sai ya bar shi don ladabtar da shi. Manzo Allah ya yi wa rumat umarni su tsaya a saman dutse ranar Uhud, suka sauka, abin da ya faru da su ya faru da su. Ko kuma musulmin ma ba dan Allah yake yaƙi. To shi kuma Allah wannan duka alkawarin ya yi alkawari ne ga wanda yake yi dan shi. Don haka ba sai yaƙi ba, ko a rayuwar nan ta zamantakewa ta duniya, in dai mutum dan Allah yake yi da wanda ba dan Allah yake yi ba, to Allah ba zai taɓa ɗaura wanda ba dan Allah yake yi ba akan wanda dan Allah yake yi. Sai dai in ka ga haka, to kowa kansa yake ma. Zai yi a zahiri kaga wannan musulmai ne, amma a haƙiƙa suna yaƙin ne don samun abin duniya, Ko don ƙara ƙarfafa ƙasansu, ko don dai wani dalili daban ba dalilin yi don Allah ba. To lokacin da wannan ya zama shine ka'ida, ya zama yana yi ne don wani dalili daban, to anan sai Allah ya bar mutane da as-sunanul kauniyya. Sai ya zama waye fi ƙarfi, waye fi makamai, waye fi gwaninta, waye fi yawa, waye fi waɗannan abubuwan, sai ya zama shi yake da nasara. Waye fi jajircewa a wajen yaƙi, sai ya zama shi yake da nasara akan koma bayansa. Saboda mene? Saboda wannan ba kafatan ne ɗaya ta Allah ɗaya ta mutane ba, a'a, abubuwa ne duka na mutane da junansu. Da haka kada mu ce a'a, ai ga Alƙur'ani ya ce Allah ba zai taɓa ba waɗanda ba musulmi ba nasara akan muminai, amma kuma ga yanan waɗanda ba musulmi ba a duniya suna ta nasara akan mu'minai. A'a, ai mu'minai, ko wani ma hadisi yana cewa ba za su taɓa nasara akan mu'minai ba sai lokacin da mu'minai suka zama sun koma yaƙan junansu da junansu. Duk lokacin da musulmai suka koma yaƙi tsakaninsu da junansu, to daga wannan lokacin nasaran wanda ba musulmi ba a kansu ya zo. Muka koma sifan da Allah subhanahu wa ta'ala ya sifanta Yahudawa, ba'suhum bainahum shadid. Muka koma da wannan sifan, to shikenan sai Allah subhanahu wataala ya ba waɗanda ba musulmai ba nasara, kamar dai yanda yake a cikin hadisi ko kamar yanda ma Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, ya ayyuhal ladina amanu idza laqitum fi'atan fathbutu wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun, atiiu Allaha wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum, wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum. Kada ku yi jayayya tsakaninku, ku yi rigima, ku yi faɗa tsakaninku, sai ku yi feluwa, sai ku yi fashal, sai kuma ƙarfinku da haibanku da kwarjininku da ake gani sai ya tafi, shikenan sai a sami daman cinye ku. Shi yasa dama ko karin maganar Larabawa suna cewa farrik tasud, ka rarraba kan mutane sai kai nasara a kansu. Ko sannan akwai kissan ukiltu yawma ukila thawrul abyad, ko na shahararren kissan wannan damisan da ya kawo hari ko kurar ta kawo hari akan firan, irin bauna ɗin nan. Damisa ta kawo hari akan bauna, shi ɗayan ya ƙyale saboda ai ba shi aka kawo hari ba, ya koma gefe aka halaka ɗan uwansa. To shi kuma daga baya sai aka dawo kan shi. To haka abin da ake mana kenan. Ma'ana abin da yake nufi, da a ce tun farko sun haɗa kai, da ba iya nasara akan ɗan uwansu. To matukan za ku bari ku rarrabu, ku zama kun shigar da rarrabuwa da farraka da ƙiyayya tsakaninku, to a wannan lokacin walan yaj'al Allahu lil kafirin 'ala al mu'minin sabila ba zai aiki. Wasu malamai suka ce a'a, ai wannan ma abin da ake nufi ba wai ana nufin a nan duniya bane, ana nufin a lahira ne. So daga nan Allah ya ce fallahu yahkumu bainahum yawmal qiyama, Allah zai hukunci tsakaninsu ranan tashin kiyama. Da malamai suka ce a to dama a ranar tashin kiyama ai ba yadda za a yi a baiwa kafirai nasara akan mu'minai. Saboda haka a nan duniyar ne Allah ba zai taɓa ba kafirai nasara akan mu'minai ba matukan mu'minai suna kan hanyar Allah. Idan kaga an yi nasara, shi yasa magabata bayan Allah in suka ga irin wannan mihan din, suka ga irin wannan ibtila'in ya faru da su, to suna komawa kansu ne su ga ina suka takaita akan umarnin Allah subhanahu wataala. Sun san Allah subhanahu wataala bai masu wannan ba sai jarabawa, sai saboda sun takaita a wani abu.
إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا.
إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا. Allah subhanahu wataala ya ce munafukai suna khida, makirci ga Allah, alhali makircinsu a kansu yake komawa. Idan suka tashi za su yi sallah, sai su tashi a kasalance, suna masu riya, masu son a gani, masu son su nuna wa mutane a gansu, kuma ba su ambatan Allah subhanahu wataala sai kaɗan.
Sunan wannan abin mushakala. Wata an ce yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum, ba yana nufin cewa Allah subhanahu wataala a sifanta shi da wannan sifan bane, wal iyazu billah. Shi yasa malamai suka ce duk da ga Allah ya ce wa huwa khadi'uhum, ba za ka yi ishtiqaqi ba, za ka ciri sunan Allah daga wannan fi'ilin, daga wannan sunan, kai ismul fa'il din, ka sa wa Allah suna daga shi ba, saboda mushakala ne. Nasullaha fa nasiyahum wa yamkuruna wa yamkurullahu, irin waɗannan mushakala ce kawai a Larabci, ba yana nufin cewa Allah subhanahu wataala ya yi wannan abin. Dan haka dai makircin su baya komawa kan kowa sai kansu. To in ba jahilci ba, ya za a yi ka yi wa wanda ya san sirrinka da ɓoyanka da mafi ɓuyanka khada? Ai ba zai yiwu ba. Saboda haka su munafukai suna nan suna ganin suna kulla khada ne ga Allah subhanahu wataala, alhali Allah subhanahu wataala kamar dai walillahi al-mathalul a'la, mutum ne ya sa ka a ɗaki, baka san ya sa kamarori ko ta ina cikin ɗakin ba, yana ganin ka daga waje, sai ya ce kai jarabawa, kai kuma ka ɓoyo takarda misali da aljihu, yana fita sai ka ciro takardar, shi kuma yana can yana ganin ka ta kamara, kai kuma ka ɗauko takarda kana ta shifta, sai ya barka. Ce a ka gama jarabawa, masha Allah, masha Allah, jarabawa ta yi, ta yi, to shikenan, masha Allah, shikenan. Sai da aka zo ba da maki, sai ya ɗauko maka hotonka na kyamara, sai ya ɗauko hoton, sai ya haɗa da takardanka na jarabawa, sai ya baka zero. Gashi a nan dai kai kana ganin kayi aiki, kuma a zahiri an yaba aikinka ya yi, to amma ranan karɓan sakamako sai ga ashe ba ka da komai, saboda ashe ya san abin da kake. To yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Dan inda Allah subhanahu wata'ala ya so, da kila suna farawa sai ya faɗakar da su, sai su tuba su daina. Kamar da zamu ga illal ladina tabu wa aslahu wa atasamu lillahi wa akhlasu dinahum lillahi wa atasamu billahi wa akhlasu dinahum lillahi fa ulaika ma'al mu'minina wa sawfa yuti Allahu al-mu'minina ajran 'azima. To amma sai Allah bai so musu haka ba. Sai Allah ya so su zauna a cikin wannan makircin, su zauna a cikin wannan batan, su zauna a cikin wannan yaudaran kai din cewa su sun yi nasara, sun yi yaudara, sun yi makirci, sun yi nasara. Allah ya kare. Idan suka tashi wajen sallah, qamu kusala, za su tashi a kasalallu, ba su iya tsayi da sallah kamar yadda Allah subhanahu wataala ya umarni. Saboda sallah ibada ce ta ganawa da Allah subhanahu wataala, ibada ce ta mu'minai. Shi yasa zaka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗin hubbiba ilayya min dunyakum an-nisa'u wat-tibu wa ju'ilat qurratu aini fi salati. An sanya mun san an-nisa wat-tib, kuma an sa sanyin idaniyana a cikin sallah. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani abu ya taso, ya shiga damuwa, sai kana idza hazabahu amrun faza'a ila salat, kawai sai ya fara sallah sallallahu alaihi wasallama, sai ya sami natsuwa, ya sami ƙarin natsuwa sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda yake faɗin arihna biha ya Bilal ɗin nan. To saboda haka ita sallah, in kaga mutum yana cewa, kamar yadda za a ga yanzu mutane da yawa suna nan wai su sun kai wani mukami ba sai sun yi sallah ba, to dama wannan alaman su munafukai ne, alaman su munafukai ne sun faɗi wannan. To ka san cewa wannan su suna cikin da'irar munafukai, suna cikin waɗanda Allah subhanahu wataala ya kore daga wannan sifa. Domin ita sallah alama ce ta zaɓaɓɓun bayan Allah, alama ce ta hutawa, ba nauyi ba ne, ba wahala ba ne, balle mutum yana ya ce yana son a ɗage masa wannan wahala. Wasu suka ce a'a, kamu kusala a nan za su tashi za su yi sallah kamar kowa, saboda ai yura'unan nasa ne, suna yi da dan a gani ne, don haka ba za su yi sallah ba. Amma duk inda yake zikiri a ɓoye za a yi, to ba za su yi da kyau ba. Kamar an zo ruku'u ba za su yi ba, in an zo sujada ba za su yi, duk abin da dai zikiri ake yi a ɓoye to su ba za su yi ba. Abin da za a yi a bayyane kam za su saki murya su rera su ta yi a bayyane, saboda su riya, su nuna wa mutane a bayyane ko, domin dama yura'unan nasa suna Neman mutane su gansu, shi yasa ake ce mashi ashirkul asgar, watan suna yin ibadan don mutane ne. Don haka in haka ne za su kyautata ibadan a zahiri, to amma don mutane suke yi. Malamai suna cewa riya kala uku, hawa uku ne. Akwai riya a cikin aqwal. Wa minan nasi man yu'jibu qawluhu fil hayati dunya wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi wa huwa aladul khisam. Wa idha tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika al haratha wan nasl wallahu la yuhibbul fasad. To kaga wannan, wa idha qila lahu ittaqillaha akhadhathu al izzatu bil ithmi fa hasbuhu jahannam wa la bi'sal mihad. Kaga wannan a riyan baki kenan, yana da zaƙin baki, yana da magana, in yana magana zaka ɗauka shi na Allah ne. Akwai riyan aiki na hai'a, na kamannu. Idza ra'aitahum tu'jibka ajsamuhum wa in yaqulu tasma' li qawlihim ka'annahum khushubun musannada yahsabuna kulla sayhatin alayhim al-adu fahdharhum. Wannan riyan hai'a a manzarinsu, ga su nan kamannin mu'minai, kamannin mutanen kirki, in ka gansu kaga salih, kaga mutumin Allah, amma munafiki ne, wal iyadu billah, wal iyadu billah, Allah ya kare mu. Akwai riyan aiki kamar irin wancan, ya ayyuhal ladina la tuqbilu sadaqatikum bil manni wal adha kalladhi yunfiqu malahu ri'a'an nas wala yu'minu billahi wal yawmil akhir famathaluhu kamathali safwanin alayhi turabun fa asabahu wabilun fatarakahu saldan la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu. Fa asabahu wabilun fatarakahu saldan. Gashi dai ruwan ya same shi, ya bayar da kuɗi, ya ciyar, ya yi infaki a zahiri, amma kuma saboda ba dan Allah bane, ba abin da ya rage tare da shi, yanda ya sauka haka ya wuce, bai sami komai banda wahala, sai kuma yaban mutanen da ya yi dan su. A ce mashi ka ai wane mutumin kirki ne, wane mai yawan taimako ne, wane mai yawan kyauta ne. To dama dan mutane ya yi, kuma ya sami abin da yake nema daga wajen mutane. Yura'una nasa wala yadhkuruna Allah illa qalila. Ba su ambatan Allah sai kaɗan, sai kaɗan. Malamai suka ce nan rashin ambatan Allah sai kaɗan ba yana nufin cewa wato suna ambatan Allah kaɗan ba ne, domin inda suna ambatan Allah da nufin Allah kaɗan, da ƙila sun shiga cikin irin waɗancan wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kalimatani khafifatani ala lisani thaqilatani ala mizani habibatani ila rahmani subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Da sun shiga cikin irin waɗannan wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana la ilaha illallah, kalmar la ilaha illallah tana cika tamla'u tamla'ani au tamla'u ma bainas samawati wal ardi, ko wa subhanallahi walhamdulillahi, afwan, tamla'ani au tamla'u ma bainas samawati wal ardi. Ma'ana akwai zikirora kaɗan da bawa zai yi, gashi kaɗan ɗin ne, amma saboda dan Allah yayi, Allah ya nufa da su. To shi kuma duk abin da aka nufa shi da Allah ba ya da kaɗan, kuma duk abin da ba Allah aka nufa da shi ba, komin yawansa kaɗan ne. Saboda haka wala yazkuruna Allah illa qalila anan zai yi suna zikiri da yawa, amma da yake ba Allah suka nufa da wannan zikirin nasu ba, sai ya zama kaɗan. Akwai wanda zai yana yi kaɗan, amma saboda Allah ya nufa da shi sai ya zama da yawa. Kamar mutumin da ya shigo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ko wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya bada labarin ga dan aljanna nan zai shigo. Ya shigo, ɗaya daga cikin sahabbai ya tashi ya bi shi gida, ya ga ba wani abubuwa yake yi na ibada da yawa ba, sai dai kawai baya kullatan kowa a zuciyansa. Wannan ne dalilin da ya sa ya zama ɗan aljanna. Wannan ne dalilin da ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya albishir ga ɗan aljanna nan yana shigowa lokacin da zai shigo. Saboda haka wato wala yazkuruna Allah illa qalila, babu kaɗan a cikin ambatan Allah a asali in an nufi Allah da shi. Sannan kuma babu mai yawa a ambatan Allah da ba Allah aka nufa da shi. Idan ba a nufi Allah da ambaton Allah da zikiri ba, to komi aka yi, kana tuna mutanen da za a zo ranar tashin kiyama a gwada ayyukansu kyawawa da munana, munana su rinjaya, su rasa yadda za su yi, suna ganin shi kenan sai dai a kai su wuta. Allah subhanahu wataala ya ɗauko la ilaha illallah su ya sa a mizani, Sai la ilaha illallah ya rinjayi duka munanan ayyukansu. Kaga la ilaha illallah ne guda ɗaya, amma da yake an nufi Allah da shi. Saboda abin da ake nema daga mu'mini shine duk abin da zai yi ya nufi Allah da ibadansa. Amma su waɗancan ga sunan, su ne irin waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba mu labari, suna karatun Alƙur'ani har a ga cewa da an gansu za a tuna Alƙur'ani. Ga sunan sun zama gata ga addinin Allah, sun zama ana alfahari da su addini, amma kuma ba nagartattu ba ne. Ba man salaha minhu wa kharaja bisayfi ala jarihi wa ramahu bishirki. Allah ya kare mu. Saboda haka abin da ake nema daga mu'mini shine kullum ya nufi Allah subhanahu wata'ala da zikirin da yake yi, ya nufi Allah subhanahu wata'ala da ayyukan da yake yi, ya nufi Allah subhanahu wata'ala da abubuwan da yake faɗi. Haka kuma hai'ansa, kada ka je ka riƙa sa shiga irin shigan riya, shigan alfahari, shigan ƙasaita. Ko da yake a asali shi shiga ba ya da alaƙa da wato riya ko rashin shi, zuciya ne riya. Wani zai iya sa rawani, mu kula da wannan, suna yana cikin lata'if, zai iya sa babban rawani da alkyabba ya shiga manyan kaya, amma zuciyan shi ba girman kai, ya yi wannan ne kawai sajiyatan. Wani kuma zai iya sa yagaggun kaya ƙanana masu arha, tsumma sama da ƙasa, amma ya yi ne don riya, don a ce mashi shi mutumin Allah ne. Saboda haka shi riyan ba shi da alaƙa da kar ka ga mutum ya sa manyan kaya yana tafiya ka ce wannan riya ne. A'a, shi saubun shuhura. Shi yasa wata rana ɗaya daga cikin manyan bayan Allah salihai, wata rana wani daga cikin darawish irin miskinai ya zo wajensa, ya same shi ya yi shiga mai kyau, yana zaune, ga tufafi masu kyau, ga kwalliya, ga shiga dai na ƙasaita. Ya ce, kai ya wane, ba a bauta wa Allah a irin wannan tufafin naka. Shi ma sai ya kalli nashi tufafin wanda suke su ma ƙazantattu, tsumma sama da ƙasa. Ya ce haka kuma ba a bauta wa Allah a cikin kai ma irin naka tufafin. Ana bauta wa Allah a cikin libasu takwa ne, ana bauta wa Allah a cikin tufafin tsoron Allah ne. Saboda haka abin da ake nema da mu'mini shine jin tsoron Allah. Haka kuma libasu shuhra, a guje su. Kada ka zama kullum kana ƙoƙarin sanya tufafin shuhra, sawa'un masu daraja ne ko akasin masu daraja ne. Wato darajar su ba shine ma'auni ba, wato dai duk abin da zai sa mutum ya guji riya. Su kuma bayan Allah, shi yasa zaka ji sahabbai suna cewa, kamar ɗaya daga cikin tabi'ai yana cewa ya gamu da mutanen Badru aƙalla sun kai 70, ba wani daga cikinsu face sai yana tsoron makansa munafunci, yana tsoron a ce ya ce shi yana kan imanin mala'ika Jibrilu da mala'ika Azra'ilu, misali mala'ikun Allah. Don mene? Domin suna tsoron riya cikin ayyukansu, suna tsoron a ce kila abin da suka yi ɗin nan wani abu na riya ya shiga ciki ya ɓata masu aiki. Shine tsoron munafuncin da suke nufi. Kowane abu wanda yake, domin riya kamar yadda muka sani shine ka nufi wani mutum da abin da kake yi don ka ba sha'awa, amma kuma wannan kar ya hana ka aikata alkhairi. Kada ka zo kana son ka aikata alkhairi, shi ma yana cikin hiyar ɗin shaiɗan. Kana so ka aikata alkhairi, sai shaiɗan ya raya maka, kai wannan fariya ne kake yi, sai ka ce to bari ka bari. Malamai sukan ce wai wannan shine ma ainihin riya, wannan barin. Shi aikatawa don mutane shirka ne, amma bari don mutane shine riya. Saboda don mutane ka daina, baka yi ba. Saboda haka kada ka ji tsoron yin abu lokacin da shaidan yake ƙoƙarin ya hana ka alkhairi, saboda cewa wai kila wannan abin da kake yi riya ne a ciki. Kai ƙoƙari ka aikata alkhairi, illa ka yi ƙoƙari ka suturta abin da kake aikata wani alkhairi, musamman wanda ba farilla ba. Shi ka'ida shine duk abin da yake farilla ana son bayyana shi, duk abin da yake nafila an fi son suturta shi. Saboda haka idan zaka iya suturta abin da yake ba farilla ba, gwargwadon iko ka yi ƙoƙari ka suturta shi, kamar yadda muka yi magana a baya cewa aikin ma'arufi baya cika ma'arufi sai ya haɗa abu uku: a yi shi da gaggawa, a yi ta'ajilinsa, sannan a suturta shi, sannan a ƙanƙanta shi.
A gaggauta shi, a suturta shi, a ƙanƙanta shi. Amma sabanin haka to bai zama ma'rufi ba. Don haka a yi ƙoƙari ya zama abin da za a yi wa mutane na alkhairi ya zama cikin suturtawa, cikin wato aminci, ba sai an tallata su ba cewa an masu kaza. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Za mu haƙura haka nan saboda lokaci ɗau karatun, saboda shehinmu yana rufe tafsiri, mun biya ta wajen rufe tafsiri ya samu ka makara. A yi haƙuri da abin da muka samu, za mu amsa abin da ya ragu na tambayoyi, abin da ya rage na lokaci. Ai wannan sai dai a ƙara haƙuri, artificial insemination. To sai dai kawai idan ana son in amsa na gaggawa, in ce abin da yake nufi, ka ƙara dawo min da shi. Abin da yake nufi ba laifi ba ne, a taƙaice ba laifi. Idan wacce za a ɗauki ruwanta da wanda za a haɗa da ƙwayoyin halittanta da wanda za a ɗauki ruwan nashi miji da mata ne. Kuma in inda za a haɗa a raini waɗannan abubuwan ba cikin cikin wata mata ajnabiya ba ce. In dai ba haka ba ne to ba komai. Sai dai wasu na cewa ko da cikin cikin wata mata ne, idan ɗayar ita ma matarsa ce, to ba komai, saboda halal ɗinsa ne ita ma. Wani na cewa in ya tashi da safe sai ya ga wani ruwa kamar wadi, ya azuminsa? Azuminsa lafiya lau. Ai ko gaba da haka ma ya gani azuminsa lafiya lau. Turare na karya azumi? Turare ba ya karya azumi. Sai dai a turare ba zai karya azumi ba taƙaice. Ana tambayar mutumin da ya brush rana ya kurkura baki. A da yawa daga malaman Malikiya suna cewa kar, amma dai yanzu mafi yawan malamai suna tafiya akan cewa yin shi yafi, saboda ilmoma da aka riska na cewa na ɗaya dai wato barin cututtuka cikin bakin yana da haɗari ƙwarai da gaske ga lafiyan abu mutum. Nan ne wasu ka je garin abu ka ɗanɗana ka haɗe, amma in ka san za ka yi ihtirazi kuma za ka yi don brushing ɗin ne kaɗai sau ɗaya a rana, to wannan ba laifi ba ne. Amma dai mu ba mu yi da ajin, sai dai da brush ɗin kaɗai, saboda tsoron kiyayewa na mutuncin azuminka. Mace wai in an biya sadaki ko ba a ɗaura aure ba ta halatta ga mijin da za ta aura? Idan ya rasu a wannan lokacin tana da, za ta yi mishi idda? Za ta yi gadansa? To ai ba ta halatta gare shi ba. Sai dai kawai, to kawai mu bar magana a nan.
Saka alheri.
Wannan ya ce ya halatta mutum ya je wajen wani malami don neman addu'a, yana da wata buƙata yana son ta biya, malami ya ce sai an biya kuɗi, kuma ya biya a sai wata dabba a yanka. A'a, to menene? Ba wani abu, ba wani abu. Sahabban manzo Allah ma ba sun yi haka ba sallallahu alaihi wasallam, suka ce sai an ba su akuya 10, aka ba su, kuma wasu suka ce ba za a ci ba, wasu suka ce za a ci. Sai dai kawai bambanci zai yi a ce wannan ai ruƙa ne, kunama ce ta harbi mutum, to ba Fatiha ya karanta ba, Fatiha ya karanta ya tofa a ruwa. Shi ma malami kila Fatiha zai karanta ya tofa a ruwa, kuma in bai maka haka ba zai barka ne kai ta cin nama shi yana cin tuwo? Ai gare ya maka haka shi ma ya samu ya ci naman da kake ci. A sosai, ba wani laifi a ciki. Sai dai in ya sa a yi wani abu wanda bai halatta ba kamar na shirka. Misali ko a yanka ta ta ƙeya ko wani abu dai. Amma matukan ya ce a je a kawo rago a yanka ne, ai shi zubar da jini ma yana cikin abubuwan da suke kawo tausayin Allah ga bayi. Yanzu irin wannan ficincinun da suke faruwa a ƙasarmu, yawan kashe-kashen nan, da mutanenmu za su gane su ta yanka dabbobi suna sadaka a garuruwan da abin ke faruwa, za ku ga Allah ya haffafa abin. Saboda in ka tuna fidiyan Annabi Ismail da Annabi Ibrahim ya yi, ai jini ne ya zubar ko sai ya zama fidiya ga Annabi Ismail. To wannan yawan yankan ko yankan da ake yi wajen aikin haji, daga cikin hikimansa na hadiya da na udhiya lokacin udhiya, duka daga cikin hikimansa shine wannan. Saboda haka yana daga cikin hikimomi in kana son haffafa fushin Allah subhanahu wataala da bala'o'a, musamman na zubar da jini da kashe-kashe da sauransu, to a yawaita adahi ana sadaka, a yawaita yanka ta dabbobi ana sadaka da namansu, ana taimakon mabukata, ana shigar musu da farin ciki a cikin zuciyarsu. Allah subhanahu wataala zai kwantar da.
Wannan fitinan insha Allah. Shine wa fadainahu bi dhibhin azim. Wannan ya ce duk lokacin da yake sallah ko karatun duniya ko kaza kaza ko sallah ko ibada ko askar, sai ya fara tunanin duniya. Kada ya daina, ya ci gaba da karatun shi da sallan shi da askar ɗin shi, saboda ya zikiri tare da tunanin duniya ya fi yayi tunanin duniya ba zikiri. Ko in ji Ibn Ata'illah. Zai yuyu kuma ana nan Allah ya fitar da shi daga yin zikiri da gafala zuwa zikiri ba gafala, zuwa zikirin kadai, zuwa karatun Qur'anin kadai, zuwa sallan kadai babu gafala. Saboda haka ba zai ce a bari in bar sallan ba, shaidan ya sami abin da yake so. Mutumin da yake gaba da matansa kuma yake tauye mata haƙoƙinta kuma yana neman mata. Kai, ni fa irin wannan maganganun ban cika son shiga ba, duk da dai bata tabbaci wace ce ita ba ko kaza. Musamman kalman yana neman mata ɗin nan, kalma ce mai zafi, mai haɗari ƙwarai da gaske. Ya kika yi kika sani? Bincike kika yi masa a wayansa ko wace hanya kika bi kika san wannan kalma mai wahala haka, mai nauyi ƙwarai da gaske? Abu ne mai nauyi, a yi hankali da shi. Allah Ubangiji ya kare mu. Kuma matukan mata ba za su daina bincike a cikin wayoyin masu gidansu, su ma masu gida ba za su daina bincike a cikin wayoyin matansu. Allah ba zai daina kuma kawo masu abin da zai riƙa ɓata masu rai, za su riƙa ba zai cire masu, hana su ci gaba da ganin bakin ciki. Saboda duka wannan abubuwa ne na tuhuma wanda addinin Musulunci ya nisantar da zamantakewan aure daga su. Shi yasa aka ce in ka dawo tafiya ma da daddare, da Larabawa in suka dawo haurowa suke yi cikin dare, sai su hauro, wai ko sa sami matansu ta ha'ince su, ko za su kama matansu da wani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka dawo tafiya da daddare ma kar ka shigo gida, a kwana a zaure. Idan ka kusa isowa gari tana zuwa, ka aiko mata ta sanga kanan zuwa, ba waya. Saboda haka ka sanar da ita kana nan zuwa, saboda ta yi wanka ta shirya. Kaddara ma tana wani abin da Allah baya so ne, ta daina kafin ka shigo. Misali, la qaddar Allah, la sama. Saboda haka addini bai ginu akan bincike da a kama mutum da ai kaza. Shi kanshi wannan kuma yana neman matan nan ya nuna me ya jawo ya mata abubuwan da ya yi mata na farko din. Saboda haka ya kamata ta gyara ko wasu abubuwan da in mata sani kau da kai ya kamata ta yi, sai ta yi masa addu'a tsakaninta da Allah. Haka shi ma in ya sani ya kau da kai ya mata addu'a tsakaninta da Allah. Irin waɗannan abubuwan dai abubuwa ne masu haɗari wanda yake a hukuncinsu kashe auren zai yi, kuma kashe auren ta dalilan abubuwan da za a iya magance su. Don haka gaskiyar magana, mata yawan bincike da ɗaukan ƙananan maganganu akan masu gidansu da sauran irin waɗannan abubuwan ba abin da ya dace da su ba ne. Su kuma mazan su ji tsoron Allah, su sani duk abin da suka je suka yi da 'ya'yan wasu, Allah subhanahu wataala ba zai bar su ba, zai sa a yi da nasu 'ya'yansu. Saboda haka su ji tsoron Allah, su yi kiyaye haƙƙin Allah subhanahu wataala, su kiyaye mutuncin iyalinsu, su kula. Amma addini bai ginu akan binciken juna ba. Addinin zamantakewar ma'aurata ba a gina shi akan haka ba. Wannan ya ce yana tambayan hukuncin wanda ya kwanta bai sallan isha ba har gari ya waye, sai bayan ya yi sallan asuba ya tuna, sai ya yi ishan kuma ya maimaita asuba. Hukuncin mai azumi garin wanke bakinsa ya haɗiye ruwa. To me ya kai shi? Sai ya rama azumi ɗaya, amma dai wasu sun ce babu komai, amma dai mu a wajenmu da komai. Wannan ya ce shi contractor duk aikin da ya yi sai an yi demanding ya ba da kickback. Na wani percentage ɗin kuɗin kwangilar. Shi kuma gaskiya ita ce sana'arsa, ya zai yi? Ba ya halatta ba ne, ya zama lalura ne. Saboda ba matsalan halatta ba ne, ba ya halatta gare ka ba ne, a'a, za mu ɗauka ba lalura irin wancan ad-daruratul fiqhiyya da ne magana jiya cewan tubihul mahzurat ba. A'a, tunda dai shine sana'anka, baka da yanda zaka yi, to kai kuma tilasta ka Allah ya sani baka so, tilasta ka aka yi ake karɓan wannan, to shikenan ka ci gaba da ba su har zuwa lokacin da zaka san yanda zaka yi a daina ɗin, ko kuma Allah ya baka wani sana'an ba wannan.
Wani yana magana akan mijin da yake takura matansa, yake wahalar da ita na watanni har ta sami depression, baya zuwan mata, baya kaza. Yawanci irin waɗannan abubuwan, ni ina so da Allah masu irin wannan tambayoyin su zo. Wannan shine amfanin marriage council, inda ya kamata a ce a masallatai akwai, duk ƙasashen da suka ci gaba na ƙasashen musulmai akwai wannan, wanda suke da irin wannan laluran akwai ofis musamman a masallaci ko haka da za su zo su kawo laluran su a tattauna. Wannan ba yawanci ba irin tambayoyin da za a iya kawai ba da amsa a kai a ce kaza ba ne, dan abu ne wanda ya shafi alaƙa tsakanin wasu mutane guda biyu da kuma abin da ake nema sulhu ne da daidaitawa. Ba maga shi auren, matsalan auratayya ba matsalan gaskiya da ƙarya ba ne. Ni ke da gaskiya, ke ce da ƙarya, ni ke da haƙƙi, ke ce ba haƙƙi, ba haka ba ne. Matsalan sulhu ne da haƙuri da tahammul da yafewa da kawar da kai da haƙuri da juna. Ba matsala ce ta ina da gaskiya baki da gaskiya ba, ko ina da gaskiya baka da gaskiya ba. Gaba ɗaya ba wannan ba ne. Da yawa da matan da za su yi haƙuri da mazansu, mun ga manzannin da suka yi haƙuri da mata kafirai, mun ga mu'minan matan da suka yi haƙuri da maza kafirai, kuma Allah subhanahu wataala duka ya ba su lada, ya ɗaukaka matsayinsu a dalilin wannan haƙurin. To balle miji musulmi. Saboda haka abin da ake nema shine haƙuri da managing. In ba dan wannan haƙurin ba, to ba yanda za a yi zamantakewan aure ya yi. In dai za a gina akan haƙƙi, haƙƙi ne kawai, ni ne da gaskiya, ni ke da haƙƙi, a'a, ba haka ba ne. Ana ginawa ne akan girmamawa da karamci da yafewa juna da kau da kai a haka har sai Allah subhanahu wataala ya bayar da abin da ake so. Kuma yawanci wannan tsayawa kan haƙƙi ɗin shi yake haifar da a sami matsala a cikin tsakanin ma'aurata. Menene makoman ƙasar da ta ɗauke mutanen da ya kamata a ce an nisantar da su a matsayin malamanta ko wanda take goyon bayansu? To, ai ban san, kar in je in ba da amsa ya zama ban san abin da ake nufi ba, zan so in fahimta da kyau. Ya kamata ko ina kowace ƙasa ta ɗauki a ko ina ya zama, amma dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza wusida al-amru li ghairi ahlihi fantaziru sa'a. Saboda haka ɗaya daga cikin alamomin sa'a ne a jingina lamari ga waɗanda ba su ne ahalin abin ba. Wannan yana tambaya ma'aurata za su iya runguman juna da kissing ɗin juna cikin azumi? A'a, dan Allah kar su, dan Allah. Daga yanda ya tambayan gara a ce mashi don Allah kar a yi. Ayyukum yamliku irbahu kama kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yamliku irba. Inji Nana Aisha radiyallahu anha. Kana yuqabbilu wa huwa sa'im, na'am, walakin ayyukum yamliku irbahu. Wannan yan tambayan shi na biyu kuma yana tambayan za a iya yin kaman ɗaukan wasu matakai na kaman rashin ɗaukan juna biyu a wajen alaƙan auratayya idan namiji da matan duk sun yarda ba komai. Hadisi yana cewa la yu'zalu anil hurrati illa bi ridaha, ko haka ma qala sallallahu alaihi wasallam. Wannan addu'a yake nema, mu ma muna baran nashi insha Allah. Wannan ya ce yana da kuɗi naira 1,100,500, zai iya cire zakka? Ban zatuwa, ban zaton 1,100,500 ya kai nisabi. Wannan tana magana za ta yi aure, ta sami mijin da za ta aura, ta gama makaranta, ta sami miji, amma yana da mata ɗaya kuma ƙarfin shi bai wuce wanda zai riƙe mata ɗayan ba, ina zaton take nufi. Shin babu laifi mu haƙura da shi? Wannan matsalar ma ba abin da za a iya amsa shi ba ne da eh ko a'a. Abin da yake buƙatar ƙarin bayani da sanin wane ne shi da shawarwari da sauransu. Wanda bai taɓa aikin hajji ba zai iya yi wa wanda aka biya wa amma rashin lafiya ya hana shi? To, a ganin da yawa daga malamai ba za ka yi wa wani aikin hajji ba sai in kai ka sauke naka farillan, saboda ba za ka sauke farillan wani alhali kai akwai farilla a kanka ba. Sallu ala nabiyil karim.
Sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.